Me yasa 'yan ɗariƙa suka yi shiru akan fasto ɗin da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wannan dai wata tambaya ce da ta fito kuma take ta yawo a bakunan 'yan Izala, musamman na Najeriya, inda suke ta tambaya kuma suke neman a basu amsa cikin gaggawa cewa wai me yasa fasto ɗin nan, wato malamin coci na garin Jos, jihar Filato, mai suna Fasto Emmanuel Garba, ya zagi Annabi, ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma har yanzu ba a ji amo da sauti na 'yan ɗariƙa ba kamar yadda ake jin na 'yan Izala. 'Yan Izala suna neman wannan amsa cikin gaggawa akan wannan batu, kuma suna neman amsar ne daga gurin 'yan ɗariƙa.
A wannan gaba nake so in taɓo 'yan uwa 'yan ɗariƙa, yawwa, masu kiran kansu Muhammadawa. Ko ba gaba? An taɓa mutuncin Annabi Muhammad. Ina kuke? Eh? Har yanzu ban ji wani kataɓus ba, wata magana da na ji daga ɓangaren 'yan ɗariƙu. Babu, shiru kace ji. Waɗanda suke cikin dagar su ne dai ahalus sunna, 'yan Izala.
Addinin Musulunci daban, addinin Tijjaniya daban. Yau an wayi gari wani baƙin arni ya fito ya zagi Allah, ya zagi Ƙur'ani, ya zagi completely Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda ba a taɓa shehunanku ba, ba a taɓa Jawahirin Ma'ani littafinku ba, babu wani wanda yake kumfar baki yake maganan cewa mu akan Rasulullahi, mu akan manzon Allah sallallahu. Ƙarya kuke yi. Addinin ku daban, Musulunci daban.
Al'amarin da ya faru na fasto ɗan garin Jos, jihar Filato, wato Fasto Emmanuel Garba, sanannen al'amari ne, domin kai tsaye ma iya cewa kusan kowa ya san abin da ya faru. Inda fasto ɗin, saboda Aminu J Town ya kafe hoton wani Kirista da aka kashe a garin na Jos, wanda hoton Kirista ɗin yana ta yawo a kafafen sadarwa na zamani, inda aka ga Kirista ɗin mahaifiyarsa ta rungume gawarsa tana ta share kuka. Sai su Kiristoci suka ɗauki wannan hoton suka yi ta yaɗawa, suna kuma ta magana a kansa. Sai shi kuma Aminu J Town a ɓangarensa ya ga cewa Kiristoci suna ta yayata wannan hoton tamkar ma ba a taɓa kashe kowa a Najeriya ba sai wannan Kirista ɗin. To ganin haka, Aminu J Town ya yi maganganu marasa daɗi akan wannan gawar Kirista da shi da mahaifiyar tasa da ta rungume shi. Maganganun kuma da Aminu J Town ya faɗa akan wannan Kirista ɗin shine abin da ya fusata Pastor Emmanuel Garba, inda shi kuma Pastor Emmanuel Garba kai tsaye ya tafi yana ta zagin Annabi, yana ta sukar Annabi, yana ta faɗan munanan zafafan kalamai akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan ake ganin cewa tabbas fasto ɗin nan bai yi adalci ba, sannan kuma bai so zaman lafiya ba, wanda inda ya so zaman lafiya to zai tsayar da maganarsa ne akan Aminu J Town da mahaifiyar Aminu J Town ɗin. Duk zagin da zai wa Aminu J Town da mahaifiyarsa, duk sukar da zai yi akan Aminu J Town da mahaifiyarsa, duk munanan kalaman da zai faɗa akan Aminu J Town da mahaifiyarsa, to kai tsaye a iya cewa ya rama ne dangane da abin da Aminu J Town ya faɗa akan wannan gawar Kirista da mahaifiyar tasa. Wato idan Aminu J Town zai faɗi mummunar magana kuma zazzafar magana mara daɗi akan wani Kirista da aka kashe shi, to idan za a mai da martani akan wannan, me yasa za a zagi Annabi? Me yasa za a faɗi mummunar magana akan Annabi? Me Annabi ya yi? Menene ma ya alaƙanta Annabi da wannan batu? Me yasa ba za a tsaya a rama akan Aminu J Town ɗin ba? Idan kuma ana so a ƙara, sai a ƙara da mahaifiyar Aminu J Town ɗin, tunda shi ma J Town ɗin ya yi magana ne akan wannan Kirista ɗin da aka kashe da shi da mahaifiyarsa da ta rungume shi. To amma yanzu wannan maganar ma ta juye, ta juya, ta zama wani abu na daban a tsakanin malaman addini, inda malaman Izala ke zargi da tsokaci da suka akan 'yan ɗariƙa, cewa me yasa 'yan ɗariƙa duk tutiyar da suke yi a koda yaushe cewa su fa suna son Annabi, suna ƙaunar Annabi, su fa ba ma wanda ya kai su son Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma in haka ne, me yasa yanzu da aka zagi Annabin aka kuma ji su tsit kamar ba sa nan? Me ya faru? Ina son annabin da suke yi? Ina ƙaunar annabin da suke yi? Wannan dai tambayoyi ne da suke fitowa daga bakin 'yan Izala.
Har yanzu ban ji wani kataɓus ba, wata magana da na ji daga ɓangaren 'yan ɗariƙu. Babu, shiru kace ji.
Waɗanda suke cikin dagar su ne dai ahalus sunna, 'yan izala su ke cikin dagar, amma waɗancan bakinsu shiru. Amma in an yi magana ku ce ku ne Muhammadawa. A ina? Mu ne Muhammadawa na gaskiya. Yawwa, wato shi Allah haka yake lamarinsa, sai ya kawo wani dalili da za a gane waye na Allah, waye na manzon Allah. Kuma wannan fada bai shafi 'yan izala kaɗai ba, duk wanda yake ikirarin shi musulmi ne, wannan faɗan ya shafe shi. Kuma wallahi wannan abin in ba mu tsaya mun yi maganinsa ba, babu da za a daina, ba za a daina ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Wasu ma saboda rashin adalci, hoton Sheikh Lawal Triumph suke haɗawa tare da wannan kafirin. Ka duba ka gani, shi fa Sheikh Lawal Triumph an yi wa Annabi ƙarya ne yake ƙoƙarin kore ƙaryar. Kuma wannan magana a fili take, kuma duk wanda yake adili ya san haka. Amma ku ɗauko hoton wanda ya zagi Annabi ƙarara, mafi munin zagi. Wannan mutum fa wata rana abin da ya faɗa cewa ya mai the most disgrace mutum a duniya. Ka duba irin wannan kalma, haka ya faɗa. In ba lalura karatu ba, wa zai yadda a ji haka ma bakinsa? Haka ya faɗa.
Tabbas 'yan izala da yawa sun yi tsokaci akan wannan batu, sun nuna tsananin fusata da fushi. Daga ciki akwai babban malamin izala da ke garin Zaria, jihar Kaduna, wato Sheikh Abubakar Alkali Zaria.
Wallahi yanda bai ji kunyar fitowa ya zagi musulunci, ya zagi manzon Allah, ya zagi Alkur'ani, ya zagi Allah ba, wallahi Allah ya shaida, mala'ikun Allah su shaida, gwamnatin tarayya ta shaida, security su shaida, kuma al'ummar musulmi ku shaida. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk inda muka haɗu da shi sai ya bar duniya. Wallahi sai ya bar duniya, domin addinin mu addini ne na zaman lafiya. Jama'a, muna neman fitina da wani ne?
Bayan wannan, wani babban malamin izalar kuma fitacce, wato Sheikh Mansur Isa Yalwa, ya fusata, fusatar da ta kai fusata, inda ya fesar da wuta akan wannan al'amari na zagin da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi duk wanda ya taba mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, gare ya jijjiga wannan duniya ta ruso akan mu mu mutu akan a taba mana manzan Allah, saboda ya fi mana duniyar, ya fi mana abin da ke cikin ta.
To amma fa akwai wani bawan Allah wanda shi ma fitacce ne a ɓangaren ɗariƙa, ya aika saƙo mai zafi zuwa ga shugabannin Najeriya, musamman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sannan ya aika saƙo mai zafi zuwa ga wannan Kirista, wato Pastor Emmanuel Garba, akan zagin da ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bugu da ƙari, wannan ɗan ɗariƙa, wato ɗariƙar Tijjaniya, ya kuma aikawa kafatanin Kiristoci musamman na Najeriya zazzafan saƙo.
Yana zagin Sayyidina Rasulullahi. To billahi lazi la ilaha illa huwa, tsageru ne mu akan Muhammadu Rasulullah. Shi isa yau ne bidiyon babu doguwar riga ba hula. 'Yan duniya ne mu akan manzan Allah, ba wani shege, ba wani shege don uwatar kowaye shi. Gwamnati, mun ce ki ɗau mataki. Gwamnati, akan iya taɓa Annabi Muhammadu kun yi shiru. Na rantse da Ubangiji, wannan matakin da hannunmu za mu ɗauka, ko a mu ko a shi. Ya zagi manzan Allah, ya zagi Annabi Muhammadu. Kun taɓa gani wani musulmi ya zagi Annabi Isa? Mun san waye Annabi Isa, mun san waye Jesus. Muna zaune da ku lafiya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, Najeriya. Kuna gani iya zagin Muhammadu Rasulullah? ‘Yan uwa, ai mun forwarding, ai mun sharing ɗin wannan bidiyon, a tura min shi, a tura min shi. Ina so Tinubu iji shi, ina so gwamnan garin iji shi, ina so wannan tsinannen matsiyacin ya ji shi. Na rantse da girman Allah, ai mun posting ɗinsa. Ban taɓa cewa ai mun posting ɗin bidiyo ko ai mun tweeting ba sai yau. Ina cikin halin damuwa ne akan haka. A tura min shi, wannan tsinannen iji shi, ko a mu ko a shi. Na rantse da Allah.
To shi dai fitaccen jarumin Kannywood Muhammad S. Bashir ya gama yanke hukunci, ya kuma zartar da hukuncin nasa, inda jarumin ya tabbatar da cewa kafatanin 'yan Tijjaniya ba musulmai ba ne. Addinin Musulunci daban, su ma 'yan Tijjaniya daban, in ji jarumi Muhammad S. Bashir, inda a gurin jarumin kenan dukkan ɗan Tijjaniya ba musulmi ba ne ba. Tabbas wannan ba ƙaramar magana ba ce, babba ce sosai, kuma magana ce a bar tsoro, a bar razanarwa da firgitarwa. Domin ko kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa in dai ka kira wani da suna kafiri, to in dai har kafirin ne kamar yadda ka kira shi, to fa shi kenan ka tsira. Amma in dai aka samu matsala, shi ba kafiri ba ne, amma ka kira shi da kafiri, to tabbas kai ka tabbata cikakken kafiri. Wato dai duk wanda ka kira kafiri, ko dai shi ya zama kafirin kamar yadda ka faɗa, ko kuma in dai ba kafiri ba ne, kalmar za ta yi kwana ne ta dawo kanka, wato kai ne za ka zama cikakken kafirin, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Addinin Musulunci daban, addinin Tijjaniya daban. Yau an wayi gari wani baƙin arni ya fito ya zagi Allah, ya zagi Ƙur'ani, ya zagi completely Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda ba a taɓa shehunanku ba, ba a taɓa Jawahirin Ma'ani littafinku ba, babu wani wanda yake kumfar baki yake maganan cewa mu akan Rasulullahi, mu akan manzon Allah sallallahu. Ƙarya kuke yi. Addinin ku daban, Musulunci daban. Yau gashi nan babu inda kuke kumfar baki sai lokacin da Aminu J Town ya kafirta ɗan uwanku, shine kuke fitowa kuke cewa wai hawainiyar shi ta kiyaye ramar ku. Amma an zagi Annabi, dukkaninku tun daga kan wancan na Abuja har waɗannan na Baucin da suke wani kumfar baki, su Alan Gubro, suke wani challenging ɗin Masussuka. To Masussukan ma ya fito yana maganan cewa abin da aka yi ba a kyauta ba. Amma ku babu ko ƙwayar mutum ɗaya wanda ya fito yake kare manzan Allah, yake kare Ƙur'ani, yake kare Allah. Amma sai an taɓa shehunnanku ko an taɓa Jawahirin Ma'ani, ku fito kuna wani maganan cewa an ci mutuncin Annabi. Ku sai kun ɗauki duk wanda kuka ga kun dage kuna maganan cewa wai sai kun ci mutuncin shi, to ya buɗe littattafanku da sirrikanku ne ya tona muku asiri, shine ya zama makiyinku. Sai ku riƙa dafa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuna cewa wai ku masoya Annabi ne, za ku mai wani abu. Yanzu sakamakon wannan bidiyon da na yi shine da yawan ku yanzu za ku nuna kamar ma ba ku ga wannan bidiyon ba. Bari ku je yanzu ku riƙa faɗan an taɓa jalabin Annabi, an taɓa kaza, an taɓa kaza. Ƙarya ne. Waɗanda kuka damu da su shine shehunanku da littafinku. Yawwa, addinin Musulunci daban, Tijjaniya daban. Na faɗa, duk abin da za ku yi ku yi. A zo a soki Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ɗaga Ƙur'ani, a ci mutuncin Ƙur'ani, sannan the same thing a zagi Allah. Amma babu ƙwayar ɗan ɗariƙa wani wanda yake kurfan baki akan Annabi da ya fito ya zo yake kare jalabin Annabi sai ɗan Ahlus Sunna. Saboda haka Ahlus Sunna in dai akan Annabi ne, akan Ƙur'ani da Allah suke waɗannan dagiyan, muna tare da su 100%, muna tare da su 100%. Ku je ku yi harkar shehunanku, ku daina sa mana baki a Musulunci. Duk wanda zai faɗa abin da zai faɗa ya daɗe bai faɗa ba, saboda idan mu ya nuna mana, kuma mabiyan nasu ku gane, tun daga lokacin da Malam Lawan Triumph ya fara buɗe littafin Jawahirul Ma'ani yana karantawa ya zama maƙiyinsu, suka ɗauko abin da bai dace ba suka ɗora akan shi. Amma ga wanda ya fito ƙiri da muzu, ƙiri-ƙiri ya magana, babu 'yan Baucin, babu 'yan Abujan wanda suka fito suke yaƙin su ne 'yan Ahlus Sunnan da ake cewa sun ƙi Annabi. Maganar banza, maganar wofi, ƙarya ne. Kuma billahi lazi, wannan GS Emmanuel ɗin, na rantse da Allah, kai karan kanka ka shiga uku, saboda kai ka san da Allah ka taro faɗa, da Allah da mala'ikun Allah ka taro faɗa. A yanzu ƙasar da kake takawa ma kake tafiya, ka san completely jin ta kake kaman soso, dan ba san ka take ba. Kayan da kake sa a jikinka, kai ka san cewa kayan jikinka ma ba ƙaunar ka suke ba. Abokanka ma Kiristoci a yanzu darewa suke, suna gudu a tattare da kai. Ba kai babu business, ba shiga kasuwa, babu zuwa inda za ka yi preaching ɗin na cocin, saboda ka taɓa wanda Allah ya fi so a duniya. Matsiyacin banza, matsiyacin wofi. A iya wannan bala'in ma da kake ciki ya ishe ka. Kuma wallahi ko ɗan ƙaramin yaro ka gani musulmi ka gudu, dan ka taɓa inda ba a taɓawa. Wannan gaskiya ne. Addinin Musulunci daban, addinin Tijjaniya daban.
Yanzu dai ana nan ana ta kai ruwa rana, ana sa'insa, ana faɗi in faɗa tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan Izala. Domin 'yan ɗariƙa suna ganin cewa Annabi fa sallallahu alaihi wasallam nasu ne 100%, kuma ba wanda ya kai su kusanci da Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam, wanda 'yan Izala ke ƙaryata wannan batu, musamman saboda abin da ya faru yanzu na zagin wulaƙanci da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yawancin 'yan ɗariƙar suka yi shiru abinsu.